الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 2 ga watan Ramadana shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 12 watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana mana bayanin halin Yahudawa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin fama da annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi da su. Bayan haka sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake: Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle haƙiƙa Ubangiji baya gafarta a yi shirka da shi, baya yin gafaran shirka da aka yi da shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma kuma koma bayan shirka, koma mene, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gafartawa. Anan malamai sun yi magana akan wannan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin zunubi, wato zunubin da mutum zai aikata ya kasa shi kashi uku. Ya ce zunubi na farko shine shirka, wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya gafarta shi, sai dai idan mutum ya tuba ya musulunta. Amma idan mutum ya mutu da kafirci, bittifaqil ulama'i, gabaki ɗaya malamai shine laifuka ko kuma zunubai da suke tsakaninka da Allah, wani haƙƙin Allah ne ka bari, ka bar sallah, ka bar azumi, wani haddi baka yi ba, wata kafara baka yi ta ba, to wannan yana kan na tsakaninka da Allah, wannan Allah yakan iya gafarta shi ga baki ɗaya, zai gafarta maka wannan. Sa'annan kashi na uku shine haƙƙi na mutane, zunubi wanda haƙƙi na mutum, wanda tsakaninka da mutum, wannan kuma Allah zai dawo da kai, zai dawo da shi, sai ya yi muku adalci da hukuncinsa. To an ce malamai sun yi magana, to me matsayi a cikin zunubi? In dai sagha'ir, an san sallah, azumi zai zama kafara, Allah ya yafe su. To idan ya zama wannan kabira fa, idan zunubin ya zama kabira, kaba'ir kuma sanannu ne, kashe kai, zina, saba wa iyaye da makamantansu, wa'annan me hukuncinsu? Ahlus sunna wal jama'a bittifaq sun ce wannan yurja'una ila mashi'atillah, za a saka su a ƙarƙashin ikon Allah, in ya ga dama ya yi musu gafara, in ya ga dama ya azabta su kabira. Amma idan mutum kafin ya mutu ya tuba ga kabiran, Allah zai gafarta mishi.
Sai kuma Mu'tazila kuma sun ce a'a, in bid'a sun ce a'a, domin mu su muka san in bid'a, Mu'tazila da makamantansu. Domin yanzu mustalah na in bid'a in an faɗa wani hankalin shi zai je wani wuri daban, amma an san in bid'a wanda sun saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Ash'ariyawa da Maturidiyawa dukansu suna cikin Ahlus sunna wal jama'a, kuma su ne in sunna. Wasu daban daga cikin mujassima mu'attila, waɗannan su ne wanda ake kira da in bid'a. To wa'annan yan bid'an kuma sun ce me? Sun ce dan mutum wanda ya aikata kabira za shi wuta, bara a gafarta mishi ba, ko ya tuba bara a gafarta mishi ba. Don haka a nan Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, haƙiƙa Allah baya gafarta a yi shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, kuma koma bayan wannan shirka Allah yana gafarta shi kowane irin zunubi ne, idan mutum ya tuba Allah zai gafarta mishi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Aha.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
To lalle wanda zai yi shirka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala to ya ƙirƙiri zunubi mai girma. Faqad iftara isman azima, ya ƙirƙiri zunubi mai girma. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi Abdullahi Ibn Umar yana cewa wato mu mun ƙaurace wa yin istighfari, mun ƙaurace wa istighfari wa ahlul kaba'ir, ba ma yi wa ahlul kaba'ir istighfari, sai da muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, sai ya ce iddakhartu shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati yawm al-qiyamah. Wato na yi tanadin shafa'ata wasu wa ma'abota kaba'ira wanda sun aikata kaba'ira ranar kiyama, man da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai yi musu shafa'a. Wanda ya shirka da Allah kuma ya kirkiri zunubi mai girma kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa na.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha'u wa la yuzlamuna fatila. Wannan aya ta sauka akan Yahudu. Yahudawa suna cewa wato nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne yaran Allah kuma mu ne Allah masoyan Allah mafi soyuwa a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wata rana kuma suna cewa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ai to aljanna Allah bai yi ta ba sai Yahudu da Nasara. Yahudu da Nasara su kawai za su shiga aljanna, sauran babu wanda zai shiga aljanna ba nasu ba. To ko kuma suna cewa ai mu muna da yara wanda ba su da zunubi za su tsaya a gaban Ubangiji su roƙa mana Ubangiji, sa'annan Ubangiji ya gafarta mana komai kuma za mu shiga aljanna, sauran ku ne za su yi muku hisabi. Wasu daga cikinsu suna cewa ai mu ba za a shigar da mu wuta ba, in an shigar da mu a ɗan lokaci kankani ne kawai za a shigar da mu a fidda mu. To Allah yana cewa ina alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum, shin bara ka yi duba ga waɗanda suke tsarkaka kawunan su, suke tsarkaka kawunan su cewa su ne ƴaƴan Allah, su ne za su shiga aljanna, su ne ƴan gata, su ne ƴan goshin gaba. Wa'annan Allah ya ce alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum, shin bara ka yi duba ga waɗanda suke tsarkaka kawunan su? Balillahu yuzakki man yasha. A'a, Allah ne yake tsarkaka wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Wannan ayan ta sauka haka. Malamai sun ce to babu laifi a fassara ta a ciki akan duk wanda suke neman yabon kai, suke yabon kansu. Mutum ne zaka ji yana ta yabon kansa ko kuma ya tara mutane suna ta yabonsa, wannan ma babu laifi. An ce malamai sun ce za a fassara a kansu. Kamar don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo ya samu wani mutum yana ta yaba dan uwansa, sai manzon Allah ya ce mishi wai haka qata'ta unuqa sahibika. Waiha kalma ne wanda Laraba suna amfani da ita kaman nuna fushi ga wani abu wanda babu kyau. Yanzu Allah ya ce ka yanka wuyan dan uwanka. Sai manzon Allah ya ce man kana madihan akahu la muhalata falyaqul ahsibuhu kaza. In ya kasance lalle ne dole ne sai ka yabi wani, to ka ce ina tsammanin sa abu kaza ne. Kada ka ce wane kaza, wane ai mumini ne, wane salihi ne, ai wane taqiyyi ne, wane ai sufi ne, wane alimi ne. To kar a faɗi haka, a ce ai muna tsammanin wane da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, muna kyautata zato wane yana kan hanya madaidaiciya, muna kyautata zato wane mai ilimi ne, a faɗi haka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai da yawa ya nuna cewa ya amarana, a wani hadisi ana ce sahabi yana ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nahussu turaba ala wujuhil maddahina. Manzon Allah ya umurce mu ɗauki ƙasa mu zuba shi a fiskan wanda suke yabo. Amma nan fa ba a nufin masu yabo irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da makamantansu, ko kuma mutane wanda suna yin akhlaq, suna karanta akhlaq, suna mayar da akhlaq, halaye na zamantakewa na kyau, suna mayar da shi a hanyar shi'iri don su koya wa mutane. Kaga don zai fi sauƙin hadda. Yanzu in ka duba da ilimi da wasu akhlaq duk zaka ga ana yin su a kasido. Ilimi kan gaba akwai Alfiyat Suyuti, akwai Alfiyat Ibn Malik, akwai makamantansu, ko ba haka ba? A cikin halaye kuma akwai sha'irai da yawa dan su rubuta. A nan Zaria ma muna da sha'iri wanda yake rubuta da harshen Shuwa, irin harshen Shuwa, yana da kasidu da yawa wanda za su nuna, kamar zan tuna kasidan shi wanda yana cewa ma bisma ukayya wala shinu ko qasidit kayya, qasidan kayya, wato ana nufin yaran da ba sa jin kul ake ce musu kul. To babu laifi, maddahin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan wanda za su zo fada na sarakai, za su zo su yi maula, sai su faɗi abin da ba shi ba. Mutum an san shi azzalimi ne, yana danne haƙƙin mutane, amma ana tayyabansa, ana ce ai babu adili ma irinsa. To wannan shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani. Shine Ubangiji a wannan aya yana ce balillahu yuzakki man yasha. A Allah ne yana tsarkake wanda yake so daga bayan shi, bayinsa. Sa'an nan ya ce wala yuzlamuna fatila, sa'an nan bara a zalunce su ba. Fatil, wato Ubangiji ya buga misali da ƙwallon dabino a cikin Ƙur'ani a wuri uku, da fatil, da naqir, da qitmir. Wa'annan abu uku nan duk a cikin ƙwallon dabino ne. Naqir shine ɓawo mai ɓawo, wani wanda yana bashi da kauri, wani ɓawo akan ƙwallon dabino, idan ya bushe ka cire zaka samu ɓawo a kansa. Wannan shine qitmir. Wannan in naka ne mutum ya ɗauka, me zaka yi masa? Abu ne ba komai ba, ko ba haka ba? To fatil kuma tsago na ɗan dabinon nan akwai wani abu kamar igiya a cikinsa, wannan shine fatil. Naqir kuma an yi saɓani a kansa, wasu sun ce fatan nan shine naqir, a'a, amma kuma mafi gaskiya qitmir shine fata. Naqir wannan abu kamar cibiya a bayan ƙwallon dabino, zaka ga wani ɗigo ƙararrami haka, shine naqir. To a nan wannan kaga abu ne wanda bashi da komi, daman dukiyar Larabawa dabino ne, ko ba haka ba? In kana da gonan dabino kai mai kuɗi ne. To a cikin dabino, ba dabino ba, wannan ƙwallon dabino in ɓawon ƙwallon nan ya faɗi ko wani ya ɗauke maka, ko wannan fatil ɗin nan wani ya ɗauke, abun damuwa ne? To haƙƙinka in a wurin Ubangiji ne, ko ya kai wa'annan abu uku a wurin Allah bare ɓata ba, za ka zo ka same shi. Shine Ubangiji yana cewa la yuzlamuna fatila, bara a zalunce su ba ko da wannan fatil, wato igiyan nan na tsakanin ɗan balla, ɗan balle ko ake cewa, ko ɗan dabino ɗin nan, mursin dabino, bara a zalunce su ba. A wajen mutane ba shi da amfani, amma a wurin Ubangijin Allah ƙaramin abu za ka zo ka tarar da shi yana nan a aje, za a in dai na alkhairi za a yi maka saka maka da alkhairi, in dai na sharri kuma Ubangiji ya ga dama ya azabta ka, ya ga dama ya gafarta maka, wannan lamarin sa ne, ba a shiga cikin sa. Na'am.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Wato abun mamaki a nan Ubangiji yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam unzur, kai duba, ka dube su fa, kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib, yadda yaya suke kera wa Ubangiji tabaraka, suna kirkira ƙarya ko kuma iftira'i, suna kirkira ƙarya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa su ne yaran Allah, su bara azabtar da su ba, wane zai shiga aljanna, wane bare shiga ba, irin wa'annan maganganu ke yaftaruna ala Allah al-kadhib wa kafa bihi isman mubina. Ya isa da wannan kirkiran nan kawai wato ismi, zunubi mai bayyananne mai girma. Wato koma ba wani abu ba, kawai da'awar cewa suna tsarkaka kawunansu ko kuma da'awar cewa su ne makusantan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ishe su laifi, shi kadai ma ya isa ya azabtar da su ranar gobe kiyama. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
To a wannan aya Ubangiji yana bayanin wani abu da ya faru bayan ghazwatu Uhud. Ka'ab bin al-Ashraf da Huyay ibn al-Akhtab sun zo Makka, sun zo wajen mushrikai kafiran Qurayshawa. Da sun zo, sai kafiran sun zo suna ziga su akan su ɗauki fansa akan an yi ci galaba a ghazwat Badr akan su. To sun zo suna ziga su akan su ɗauki fansa su je su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sun